Matsayin annabi da darajar shi da girman shi da alfarmar shi sallallahu alaihi wasallama a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To amma idan aka zo da wata matsala, sai kawai mutane wasu ba su da ilimi, kawai suna ganin a ya za a yi a ce annabi ba zai iya taimako ba. A'a, ba zai iya taimako ba ake nufi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana taimako, ya fi kowa ma taimako, amma a cikin abin da wani na iya taimakawa wani bayan Allah, amma a cikin abin da ba mai iya yi sai Allah, annabi ma ba a neman taimakon shi a irin wannan wurin. In ka nema kuma ka yi shirka, ko na annabi ko na mala'ika ko na waliyi ko na shehi ko na wane ne, ka yi shirka. To yanzu annabi sallallahu alaihi wasallama baya duniya. Kowane irin neman taimako yanzu da za ka yi, ka ce ya annabi kamun kaza, haramun ne. Sai dai ka roƙi Allah. Misali yanzu, ya Allah ka sa mu cikin ceton annabi, ya Allah ka sa mu cikin masoyan annabi sallallahu alaihi wasallam na gaskiya. Amma ka ce ya annabi ka sa ni a cetonka, annabi ba shi yake sawa ba, Allah ne yake ba shi umarnin sawa na da wani. In ba ku gane ba, ko ma hadisin Ukasha da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin wasu mutane da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da uquba ba. Sai Ukasha ya yi ya miƙe, me ya ce wa annabi? Cewa ya annabi sani a cikinsu? Ba haka ya ce ba, saboda yana da aƙida, yana da tauhidi. Sai ce ya manzan Allah, roƙar min Allah ya sani a cikinsu. Saboda ya san annabin yana da matsayi da ƙimar da in ya nema Allah zai yi. Sai ya ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, roƙar min Allah ya sa ni a cikinsu. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce anta minhum, kana cikinsu, an gama. Sai wani ma ya miƙe, ce ya manzan Allah ni ma. Sai manzan Allah ya ce sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka. In kana so kai ma yanzu ka samu, ga siffofinsu nan, ga ayyukansu nan an faɗa, je ka dage da irin wannan ayyukan, kai ma sai ka shiga cikinsu. Amma na bonanza an rufe daga kan Okasha. Mahallin shahid, kun ga ba cewa annabi sani a cikinsu ba, me ya ce? Roƙa min Allah ya sani a cikinsu. Kuma ko a ranar alkiyama, wannan hadisin na ceto da muke karantowa, lokacin da aka je gurin annabi Adam, aka je gurin annabi waye, aka je gurin annabi waye, suka ce a je gurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Da aka zo gurin annabi sallallahu alaihi wa sallama, cewa zai yi shikenan ku tauna cece ku? Ko da muka je gurin shi cewa aka yi ya annabi cece mu? Ba haka aka ce ba. Ya manzan Allah, a nema mana a gurin Allah, yau Allah ya fushi. Ya ce sai kuma in je gurin Allah in faɗi in yi sujjada, in yi kirari, in kwarzanta Allah, kirarin da ma ban taɓa sanin me zan faɗa ba yanzu, sai a ranar Allah zai kimsa mu. Sai Allah ya ce ya Muhammad irfa ra'sak wasal tu'ta washfa tushaffa. Kaga ba gaba gada annabi yake yin abubuwa ba sallallahu alaihi wasallama. Matsayinsa ne yasa ake sa shi a gaba a ce ya je ya roƙo a gurin Allah, ya roƙar mana. To wannan zaka iya yi lokacin da yake raye haka nan a ranar tashin alkiyama. Amma yanzu ya bar duniya, ka zo kai kiran shi ka ce ya annabi ka sa mu a kaza, ya annabi ka yi mana kaza, wannan kuskure ne. Sai dai ka ce ya Allah ka sa mu a cikin kaza ɗin annabi. Ina fata an gane. Wannan kuma shine daidai da irin wannan waƙar da ake ta cece ku ce ita ma akan ta yanzu, da take ta trending, da ake ta cewa menene, wa zai bani bayan annabi, ka dube ni ya annabi. Ah, to ai ka saba wa annabin. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya ce Allah ne al-mu'ti wa ana al-qasim. Allah ne kadai mai bayarwa, ni mai rabawa ne. In Allah ya bayar sai ya ce mun ba wane da wane da wane. Kenan ka tashi roƙawa za ka roƙa Allah, shi kuma sai ya ce mun ba wa wane. Da Allah ana gane wannan? Kaga kenan rashin karatu da rashin mai da hankali da ƙarancin fahimta shi yake sa a cakuɗa abubuwa mabambanta guri ɗaya. Saboda haka kuskure ne yau kana da wani abu da za ka roƙa, ka roƙi annabi.
Kuskure ne neman taimako yau.